أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. لا عدوان إلا على الظالمين. Takaitaccen jawabi ne, kira ga shugabanni cewa fa idan ba su tashi sun kawar da wannan fitinan ba, wallahi tallahi wannan ruwan sai ta cinye arewa, sai ta cinye Najeriya gaba ɗayanta. Saboda haka amanan da Allah ya ɗaura musu sun ki saukewa. Ke jarraba mu da wannan bala'o'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannenku mai kiwo ne, duk wani mai kiwo sai Allah ya tambaye shi. Duk wani mai kiwo sai Allah ya tambaye shi. Tun daga zamanin Goodluck ake cewa an ci kuɗin makamai. Kana ganin cewa an ba ku billions of naira, maimako ku sai a yi aiki da wannan abin, an cinye kuɗin, an jo an yi gidaje manya-manya, an hau motoci kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Shikenan. Amma sukan mantawa cewa fa yau in kai shugaba ne, gobe fa kai ba shugaba ba ne. Yau in kai general ne, gobe fa kai ba general ba ne. Yau in kai gwamna ne, gobe ba kai gwamna ba ne. A'a, babu wani hali da yake dawwama a duniya, kan babu shi. Yau in kai mai kuɗi ne, gobe kai ba mai kuɗi ba ne. Yau in kai basarake ne, gobe fa kai ba basarake ba ne. Yanzu a taƙaice, general general bayan saukansu nawa aka kashe a Nigeria? Nawa? Akwai lokacin da za ka iya ka tafi da bataliya guda ɗaya, ba wanda zai hana ka. Ko ƙarfe 1 na dare ko ina ne za ka iya ka sare, saboda akwai bataliya a ga. Amma fa kar ka ɗauka za ka dawwama haka. Wata rana wallahi tallahi za ka yi ritaya, ka sauka, kuma a kore ka. Za ka zo ka zama civilian. In kai shugaban kasa ne, wata rana fa za ka sauka. Saboda haka gyaran nan da ake cewa a gyara, a gyara, a gyara, in ka gyara fa ba don wani ka gyara fa, don kanka ne ka gyara. In ka gyara yanzu a kasan nan, gashi nan, gashi nan, wannan general na soja ne. Satin da ta gabata aka kama shi. Yanzu na tashi nake samun labarin cewa ya mutu a hannun bandits. Da kuma talakawa ne suke mutuwa a hannun bandits, marasa galihu ne suke mutuwa a hannun bandits. Bara akwai sarki mai nomba ɗaya, sarkin Gobir, shi ma ya rasu a hannun bandits, ya rasu a hannun bandits. To wallahi azimu, billahi allazi la ilaha illa huwa, wata rana gwamna sai ya mutu a hannun bandits, wata rana sai shugaban kasa ya mutu a hannun bandits. Ki amfani da shi, za a yi a cire trillions of naira saboda security, a cinye kuɗin a wase, ana jin daɗi. Muna kira ga shugabanni, wallahi azimu, wannan ruwan dare ne gama gari. Billahi lazi, ko a gyara ko kar a gyara, yadda take cin talakawa haka zai sore. Gashi nan yanzu a Kwara, kanwar tsohon minista an kama su. Kanwar tsohon minista an kama ta da 'ya'yanta 'yan biyu guda biyu. Saboda haka da amma bin 95%, 99% da talaka ne abin yake karewa a kansu. Yanzu talakawan kuɗi ya kare, in an kama talaka ma ba wani abin da za su samu, ba abin da za su samu, ba su da anini. Kuma ga makamai kullum suke samu sababbi dal a kwali ake kawo musu. Saboda haka gwamnati a cikin biyu ya kamata ta yi guda biyu, a cikin abu guda biyu, kamar yadda na ga sarkin Kebbi ya faɗa, Idan ba za ta iya ba, ta buɗe ƙofa cewa mutane su kare kansu. Rai guda ɗaya ne. Abin da ya sa wayannan bandits suke cin karensu ba babbaka, saboda suna da AK-47. Amma yau in gwamnati za ta ba mu dama mu mallaki makamai, ba ɗan iskan da zai zo ya ci mu a gidanmu, ba wani ɗan iskan da zai hauro mana gidanmu ko ya hauro cikin garinmu ya kama mutane ya fita. Wallahi bai isa ba. Rai ba tafi, rai ƙwaya ɗaya ne, ba rai biyu suke da. Da me suka yanzu ba gashi na janar na soja suka kama ba? Me yasa suka kama shi? Inda yana tafiya da bataliyansa, sun isa su fito su kama shi ne? Saboda haka abin da yake muke fama yau, abin da yau a wannan gwamnatin ta sananta ta zama bala'i, ba kamar wannan bandits din. Lailazi Bola Tinubu, idan baka gyara wannan ba, abin da ya saukar da Goodluck akan mulki, bari mu tuna muku abin da ya saukar da Goodluck akan mulki. Wallahi ba dan tsadar rayuwa ba ne, ba don a rashin makaranta ko rashin, a'a, wallahi tallahi insecurity ne ya saukar da Goodluck akan mulki. Insecurity ne ya saukar da akan mulki. Boko Haram ya addabi ko ina, kowa ya rasa ina zai sa kansa. Wannan bala'in, wannan masifar ita ce ta saukar da Goodluck akan mulki. Ba abin da ya saukar da lokacin Goodluck nawa muke siyan mai? Lokacin Goodluck nawa muke siya shinkafa? Na lokacin Goodluck nawa muke biya school fees? Ba sadan rayuwa ba ne, a'a, insecurity ne ya zamanto very critical. Wannan shi ya saukar da Goodluck akan mulki. Wallahi azimu ina gaiwa wannan gwamnati, idan ba su gyara wannan al'amarin ba, su ma za a yi maimaita Goodluck na biyu. Don ba yadda za a yi rayukan al'umma suna tafiya a banza, dukiyoyin al'umma suna tafiya a banza, mutuncin al'umma suna tafiya a banza. A kama mata ana yi musu fyaɗe a bainar jama'a, a ɗauka a tura wa social media. A kama mutane ana dukansu, a kama mutane ana kashe su, a je a kama yara a makaranta a tashi da su daji. Wani abu gashi yana kullum kamari yake, ya kara sananta yake, kuma muna kara zaɓe yana kara kusanta. Ba a ɗauki mataki ba, a ce wai mutum yana so ya zarce, zai zarce ina? Zai zarce ina? Ya tafi ina? Duk abin da za a yi wa al'umma, in dai ba a kawo ƙarshen ta'addanci a Nigeria ba, wallahi tallahi a zaɓen 2027 mutane za su ga mamaki. Wallahi tallahi mutane za su ga mamaki. Dan ba abin da ya rage wa al'umma a Nigeria. Jama'a, mu dawo hayyacinmu, mu dawo hayyacinmu. Manzo Allah a kasan nan ba mu da ruwa, mun haƙura. Ba mu da asibiti, mun haƙura. Ba mu da makarantu, mun haƙura. Ba mu da hanya, mun haƙura. Ba mu da komai a Nigeria, duk mun haƙura. Amma rayukanmu ma ba zai tsira ba, rayukan matanmu ba zai tsira ba, rayukan 'ya'yanmu ba za su tsira ba. To me amfanin Nigeria ma? Me amfanin Nigeria? Yau ya kai sojoji ne ake kamawa a kashe su. Sojoji nawa irin wannan suka mutu? Ina Bade? Ina Bade? Harbinsa aka yi, shi ma kashe shi aka yi. Shi ma general ne, ya zamanto ma commander in chief duk Nigeria, shine manyan hafsan sojojin Nigeria, ya zama Bade. Amma ya yi ritaya, yana sauka me ya faru da shi? Kashe shi aka yi. Gashi nan yanzu wannan ɗin general ne, ya sauka, gashi ya mutu a hannun bandits. Tun a zamanin Goodluck ake cewa an ci kuɗin makamai. An zo lokacin ba abin nan Buhari, an ci kuɗin makamai. Yanzu ina ake ganinta? Me ake yi da ita? Saboda haka kuɗin da ake cirewa security, in ma sojoji ba za su iya ba, kawai a siya makamai a raba mutane Nigeria. A ba mu, mu za mu kare kanmu, mu za mu kare kanmu. A ba mu makami, wallahi za mu kare kanmu. In ma kai ba za a siya a ba mu ba, kawai gwamnati ta ba da doka, kawai kowa ya mallaki bindiga. In akwai ɗan iskan da zai hauro gidanmu mu gani, in akwai mutumin da zai zo cikin garinmu ya kama 'ya'yanmu da matanmu mu gani.